Mun zo ne domin mu maka nuna damuwanmu, mu maka kuma jaje akan abin da ya faru wajen ƙonewa babbar kasuwar nan ta Katsina. Shi yasa na zo da 'yan kasuwa daga jihar Kano, domin sun san ciwon abin da ya same ka, ya samu gwamnatinka, kuma ya samu al'ummar jihar Katsina. Babu shakka abin da ya faru ba a ji daɗi ba, kuma za mu iya cewa abu ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarshen irin wannan haɗari, kuma waɗanda suka rasa dukiyoyinsu Allah ya mai musu fiye da abin da suka rasa. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da muka ji cewa ka kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai binciki abubuwan da suka faru domin a yi maganinsu nan gaba, kuma a yi amfani da wannan dama a taimakawa 'yan kasuwa wanda suka rasa dukiyoyinsu. Babu shakka abin da ya samu Katsina ya samu Kano, ko na jin daɗi ne ko na rashin jin daɗi. Da girma gwamnan jihar Katsina, duk da na san jihohinmu guda biyu kowanne yana fafutuka ga kuɗin shiga da sauransu, kuma na san jihar Katsina ta fi jihar Kano maƙudan kuɗi. Amma duk da haka, idan ɗan uwanka ya shiga wani irin hali, koya sai ka kawo ɗan abin da za ka tallafa mashi domin a taimakawa 'yan kasuwa wanda suka yi asara. Saboda haka, mai girma gwamnan jihar Katsina, mun zo da taimako na miliyan 20 domin a taimakawa 'yan kasuwa. Da wannan nake maka fatan alheri, kuma Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kiyaye gaba.